Na san ki ba da ƙarya ba, wasu ba sa tsoron ƙarya. Na ɗau ciwo na tsoro ne, gogewarsa sai a tarauni na da shi.
Malam Hamza.
Na?
Da Allah minti ɗaya. Dan ƙara su. Baka san da ba ko? Wannan kamar jakarka ce ko?
Eh, tabbas jakata ce.
Sorry. Ni sunana Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba wani abu ba ne, da kwantar da hankalinka. Malam Hamza, yaushe rabanka da motarka?
Mota ta yi sati 3 rabona da ita.
Amma me ya hana ka
Ranka daɗe, ai ba ɓata te ba, wani abokina ne ya zo ya are ta. Da yake a gidanmu muna da motoci da shi sa ni gaba ɗaya ma ban damu ba.
Kaga Malam Hamza, muna zargin ka da sace Alhaji Abdulhamid Haruna.
Kai! Wallahi ranka daɗe ba ni ba ne. Wallahi ba ni ba ne. Wallahi ranka daɗe ba ni ba ne. Na faɗa ma abokina ne ya ari motar, wallahi tun da ya ara ban ƙara ganin sa ba.
Wane ne abokin naka? Ah, Amira, kin ga wannan? To babu shakka duk inda mahaifinki yake, wannan shine ya san inda mahaifinki yake.
Aiman Habib? To me mahaifina ya mishi da zai masa wannan mummunan hukunci? Me aibin mahaifina da zai masa wannan irin hukunci?
Ni dai duk binciken da na yi da duk kewaye-kewayen da na yi in ya zagayo kan wannan yake komawa.
To yanzu dan Allah za ka taimaka min?
Gaskiya Amira, na gaya miki cewa akwai fureja daga sama. Wannan ma saboda na ga yadda kika tafi ranki ya ɓaci, sa ba ni da other option, iya abin da zan iya miki kenan. Ya rage naki ki je ki nemo raguwa. Iya abin da zan miki na yi miki.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amma alaiki salam. Wace ce ke?
Tambayar wace ce ni ba shine abin da ya kamace ka ba. Abin da ya kamace ka shine ka faɗa min inda mahaifina yake.
Ban fahimce ki ba.
Tun bayan batan mahaifina, bincike ya nuna cewa kai ne kaɗai kake da masaniyar inda mahaifina yake. Don Allah ka faɗa min inda yake.
Ban da wata masaniya akan batan Abdulhamid Haruna.
Abdulhamid Haruna?
Eh.
Abdulhamid Haruna? Ai ni da kai ba mu yi maganar sunan babana ba. Kuma ban faɗa maka sunan babana ba. Ya kai ka san sunan babana idan har baka da wani abu, don Allah ka faɗa min inda yake.
Ke, kinga na gaya miki bani da wata masaniya akan wannan magana.
Tsawon wata ɗaya kenan yau da batan mahaifina, don Allah ka gaya min inda yake.
Ke tashi ki ban nan gurin. Tashi ki ban nan gurin. Allah malama ki tashi ki ban nan gurin.
Khadija, a ranar da Abdulhamid Haruna ya ɓata, ke kuma kuna tare da Aiman Habib, wanda hakan ya tabbatar min da cewa kun san abin da ya faru. Yanzu kuma ga sakayya, kin zo kin kashe Aiman Habib da hannunki.
Hakan na nufin kenan kin ga balance sakayyar kashe Abdulhamid Haruna da kuka yi.
Ranar ina Nasarawa, in kana tantama kuma za ka iya bincika ka gani.
Wani lokacin na fi yarda da shaidar da take a hannuna ta garanti. Ban damu da irin wannan shaidar ta faɗa da baki ba, domin ƙarya tana biyowa. Ba zan nuna miki ki ba. Ina ganin kamar wannan wayar ki ce. Shan wayar ki ce. Sannan kuma in kika duba jiki za ki ga da akwai dishi-dishin jini a jiki. Kuma mun je mun gwada jini, mun samu tabbacin cewa jinin Abdulhamid Haruna ne. Hakan yana nufin kina da masaniya a kai. Domin an tsinci wannan wayar ne a gurin da aka. Kina ɓata mana lokaci, Farida. Kuma kin san lokaci yana da matuƙar muhimmanci. Shi kuma ɓata lokaci babu abin da yake haifarwa face da na sani da nadama. Kada ki ce min baki san komai ba. Domin ki sani kes ɗin Abdulhamid Haruna an yi shi ne a kanki, sannan kuma da na Aiman wanda yanzu ake zargin ki da kashe shi. Ba mu da cikakken lokaci, Fariza. Kin san gobe ne za a koma kotun nan. Ya kamata ki fito ki gaya min gaskiyar abin da ya faru. Sai kin gaya min gaskiyar abin da ya faru ne zan iya taimaka miki. Idan ba haka ba, lauya zai yi nasara a kanmu gobe a kotu. Lauya Faisal ba ƙaramin lauya ba ne mai basira. Idan ba mu samu hujjojin da muka tunkare shi da su ba, ba ta yadda za mu iya yin nasara a kansa.
ASP, zan faɗa maka gaskiya.
Ya aka ka aro mota?
Kawai na aro mota ne kawai dai in ɗauke miki duk wasu wahalhalu. Kawai ba na so ki dinga shan wahala, ba na son ki dinga yin wahalar tuƙi. Kin gane?
Ka cika zolaya.
Ba wai abin dariya, kuɗi na cika gaskiya. Ni fa bari in gaya miki wani abu, Fariza. Ni fa da dama numfashin ki ma zan ɗauke miki shi in dinga yi miki. Wai kin san irin san da nake miki? Iya miki ba. Ni fa san da nake miki ba zan taɓa iya misalta miki shi ba. Ganin nake duk duniya ba wanda ya kai na san ki. Sosai. Haba mai gida, kana gani zaka lalata wa mutane mota? Ba ka gani ne? Fito mana. Ba ka gani za ka wa mutane ɓanna?
Kana kallo na fa ina taimaka magana. Ina taimaka magana dan hanyar da zaka bari in wuce.
Babu wata matsala da kake mun. Kana so in maka lani ne? Kana so in maka lani?
Kai, ni kake waƙa?
Aiman, ba ka ganin tsoho ne Aiman ne haka?
Wani tsoho?
Ni kake waƙa?
Ka ci daraja wadda ta isa da ni ta mun magana, amma wallahi da sai na maka abin da baka tunani.
Kwantar da hankalinka. Shekara 40 ce. Daga 40 sai gangara. In Allah ya yarda sai ka kai wannan gacin. Za ka gani. Sai za ka gani.
Eh, 40 ce, mu 40 mu ma da kwari za ta wallahi Allah. 40 din mu ma sai ta yi kyau wallahi.
Wallahi ba za ta yi kyau ba. Wallahi yadda ka ci mutunci na wallahi sai an ci mutunci. Wallahi 40 ɗin ba za ta yi kyau ba.
Ga mukullin wannan ne. Ku je ciki, ya ce ku jira shi.
Eh, to shikenan.
Iko sai Allah, kaga in dai kana raye ba za ka daina ganin aya ba.
Da rarrafe zan rukuru Allah ne kuɗin nan.
Kin ga wannan gidan zani rayuwar ingantacciya, babu wani hayaniya. Wannan gidan shi ne wanda abokina Hamza ya mun talla. Ya ce ya dace in zo in nuna miki. Kin ga in gida ya yi sai ki kuma sai ki ci. Shi ke.
Wannan baƙin sun
Na ba su kuɗi.
Ok, suna ciki ne. Salam.
A fito lafiya. A fito lafiya. Ka gani, ka gani. Ka gani oga. Yanzu ni bawata take ga ina ɗan ƙarami. Kuntume me ne? Yau ce da yunwa duk ta sa na tsiro ne. Wallahi tallahi ko ƙasar wannan ɗin nan sai na koma samu ko tuwon dawa ne.
Kai, me ka ku gidana?
Kai, ka biyo mu nan ne mada? Kana so mu koya maka hankali ne?
Na biyo ku kamar yaya, nan fa gidana ne.
Gidanka. Kana da kai na Abdulhamid Haruna? Sunana Ayman Habib, abokin Hamza, wanda zai sayi wannan gidan.
To in dai ku za ku siya wannan gidan, ba zan siya muku ba.
Kaga, kai haƙuri. Ina so in sayi wannan gidan, ya min kyau. In dai akan abin da ya faru ne ɗazu, kai haƙuri.
Ba zan siya muku ba.
Dakata, nan ba mu guri. Ka yi haƙuri baba da abin da ya faru ɗazu. Ni nake tuƙa motar kuma ban ƙware ba. Kana buƙatar kuɗi, muna buƙatar gida. Ka ba mu takardu mu baka kuɗi. Hatta har gilasan da muka fasa maka za mu biya ka.
Na fi son mutunci na kan kuɗi. Gaskiya ba zan siya muku ba. Kin yi kuskure kuma na fahimci ba ki fahimce ni daidai ba. Ya kamata ki fahimci cewa kuɗi ba zai taɓa siyan daraja ta ba.
Ya kamata mu kawo ƙarshen cinikin nan tun darajarka tana tare da kai.
Daraja? Ke ina ke da daraja? Kina magana daraja, daraja, daraja. Idan kina da daraja, za ki yi abin da ki yi, to bari in gaya miki. Ya kamata ku bar gudan nan, ku bar nan wurin tun ban kira mijinki ba. Dan idan mijinki ya ji, ba zai ji daɗi ba. Kin san ke ce baki san ni ba, ni na san ki. Ke ba matar Kabir Suleiman ba ce?
Ai mun me haka? Me kuke shan ƙoƙarin aikatawa?
Zo mu zo mu.
To kuma wai mene wa yaran nan ne? Mene tsakanina da su ne? To in je in ma me waɗanda yaran suke buƙata da ni, wallahi sai na je. Me haka? Na ruwanku, gidana ba zan siyar ba. Na ce muku ba zan sayar da gidana ba, me kuke buƙata? Na ruwana da ku. In biyo ni nan ma, ku biyo ni, me hana da ku ne dan Allah da Annabi, me ne muku? Me kuke buƙata da ni? Ba zan sayar da gidana ba, wallahi ba zan sayar ba. Haba da Allah. Ba zan sayar ba wallahi. Me ne muku? Me ne muku? Me ne muku? Haba, haba da Allah, me ne muku ni? Me ne muku? Eh?
Labarin da kika bani yana nuna da cewa baki san inda aka binne gawar Abdulhamid ba. Babu wanda zai yarda da wannan maganar taki.
San inda ya binne ta ba.
Farisa kenan. Ita fa kotu hujja take nema ba bayanai ba. Dole sai kin sanar da mu in kin san inda ya binne gawa Abdulhamid. Shine za mu je na tabbatar da cewa za mu iya samun jininsa a jikin gawa Abdulhamid. Shine za mu tabbatar wa da kotu cewa shi ne ya kashe.
Wai kai wane ne ya faɗa maka cewa na sani? In na sani me zai sa ba zan gaya maka ba?
Kin sani Fariza. Shikenan. Shikenan dakata, dakata, dakata. Ba abin faɗa ba ne. Idan baki manta ba na gaya miki cewa da akwai wayarki, sannan a jikin wayar nan taki da akwai jini. Sannan wannan jinin ya nuna mana cewa jinin Abdulhamid ne a jiki. Idan baki san inda aka binne gawar ba, ta ya aka yi jinin sa ya zo jikin wayarki?
Ina ganin sanda Aiman ya je binne shi ne.
To idan haka ne ai, ba shatin hannunki za mu gani a jiki ba. Shatin hannun Aiman za mu gani. Amma da muka gwada, shatin hannunki ne ya fito a jiki. Kin ga Fariza, mu daina ɓata wa kanmu lokaci, mu daina wahalar da kanmu. Ina ganin kamar ba kya so a zo ƙarshen kesin nan. In kina so a so, ai sai kin gaya min gaskiya tukunna. Sai kin sanar da ni ainihin abin da ya faru, shine zan iya amfani da shi wajen yadda za mu yi mu kare ki. Idan ba haka ba, faɗuwa za mu yi. Saboda akwai abin da yake ɓoye min Fariza.
Me na ɓoye maka? Ni babu abin da na ɓoye maka.
Kin ɓoye min cewa ba ki san inda aka binne gawar Abdulhamid ba. Gaskiya kin sani ba haka ba, kin sani.
Me yasa zaka ce na sani?
Saboda ba Aiman Habib ne ya binne wannan gawar ba. Ke ce wacce ta binne ta.
Ni kuma, ni ba ni bace ba.
Yanzu idan a kotu ne ya zaki kenan. Ba zan yarda da ke ba. Saboda na gani ya saboda na ga alama cewa ko kuma yanayinki ya nuna cewa kin fi Aiman Habib ƙwarin gwiwar iya kashe mutum har kuma ki binne shi saboda dalilai guda biyu. Na farko, kina tsoron kada ya tona miki asiri a gurin mijinki Alhaji Kabir ya san abin da kike aikatawa. Wannan dalilin ne yasa kika jajirce kika kashe shi sannan kuma kika je kika binne shi.
Abadan Allah, to me ne muku ne ni? Ni me ne muku? Gida na ce ba zan sayar ba. Na ce ba zan sayar da gidan nan ba. Me ne muku? In kuma wani abu kuke nema da ni, ga ni duk abin da kuka dama ku yi min. Haba bawan Allah, me ne maka?
Allah bai. Dan Allah dan Annabi ɗaya ba komai ba ne. Dan Allah dan Annabi abin da muka yi a baya mun san ba mu kyauta. Amma dan Allah ka yi haƙuri. Alfarma guda ɗaya za ka yi mana. Dan Allah kar ka tona mana asiri. Ka yi haƙuri.
Babu ruwana da ku, ku ɗauke abu motar ku dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi ku bani guri in tafiya ta. Kawai ka ɗauke motar ka kawai, kawai ka ɗauke motar ka.
To shi kenan Alhaji. Mun gode, mun gode Alhaji.
Ka ɗauke motar ka kawai, kawai ka ɗauke motar, ka ɗauke motar ka kawai, ka ɗauke.
Mun gode Alhaji. Mun gode Alhaji.
In na kwanta bacci nake mafarkin shi muggan mafarkai. Ba ni da damar in kwanta in yi bacci sai ya zo min a cikin bacci na.
Amma duk da waɗannan mugayen mafarkai da kike yi da shi, hakan bai hana ki kashe shi ba.
Saboda an ci amanata kuma an ci min dunduniya.
Karanta.
Na san baki san da wanda amma ina so ki sani cewa ni ne mabuɗin sirrinku.
Na san baki san wanda yake
Dukkanin abin da kuka aikata da ke da Aiman, ki sani ina da shi a cikin wayata. A koda wanda lokaci zan iya tallata wa mai gidanki. Ɗaya daga cikin hamshakan masu kuɗi na wannan gari. Na tabbatar da cewa ina nuna masa wannan bidiyo ba zai yi ƙasa a gwiwa ba wajen maida ni ɗaya daga cikin hamshakan masu kuɗi a wannan gari.
Hello? Don Allah wane ne?
Sanin wane ne ba shine abin da ya fi muhimmanci a gurinki ba. Abin da nake so da ke kawai guda ɗaya shine kada ki yi turjiya akan dukkan abin da na umarce ki. Matuƙar kina son asirin ki ci gaba da rufuwa.
Me kake so?
Ina son ki kawo min miliyan 1 gobe.
Ina zan kawo maka?
Badawa Layout. Gida mai lamba 34, wato gidan Abdulhamid Haruna. Ya na ji kin yi shiru, ko baki gane adireshin ba ne?
Zan kawo maka.
Halil? Na shigo cikin gida.
Yawwa yarinya, ashe dai kina son auren ki. To shigo, ki wuce falo. Ki je ɗaki kai tsaye, a nan nake so ki ajiye musu saƙon. Ina so ki jawo durowan nan ta gabanki, ki ajiye jakar a cikin nan. Ina zuwa Hajiya Farisa, saurin me kike yi?
Ba na son in koma gida mijina bai dawo ya same ni ba ne shi yasa.
Ba ki gama ba, da akwai abu guda ɗaya da rage zaki.
Menene wannan?
Akwai jaka a gefen hannunki ta dama. Ki zara hannu ki ɗauko ta ki zazzage ta.
Zai fi kyautuwa mai daina mantuwa, don ita rayuwar za ta tafi. Fariza kin ga cuta ba ta taɓa dawamewa, duka mai dubin shi zai cika. Fariza kin je ki sauya hali, don ita duniyar ma za ta ƙare Fariza.
Bindiga na gani fa.
Ƙwarai kuwa na san bindiga ce. Ina so ki ɗauki wannan bindigar. Akwai wanda zai shigo ɗakin yanzu. Ina so ki harbe shi. Idan ba ki harbe shi ba, shi zai kashe ki. Domin kuwa ɗan kunama ne.
Farisa, me ya kawo ki nan? Ko ke ma ci duniya taki ne?
Na yi ƙoƙarin kiran ka a waya amma na kasa samun ka.
Tsawon shekara guda shi ya hana ni zuwa inda yake, ya hana ni kiran ki a waya, ya yanke alaƙar da ke tsakanin mu da ke. Tabbas ya shiga rayuwarmu kuma ya yi nasara. Fariza, ki je, ni zan ji da komai.
A'a Aiman, mun yi abin da ba daidai ba, ya kamata mu gyara. Barazana fa ake mana da rayuwarmu.
Kinga, Farisa, ki je, wannan ba komai ba ne, wannan ba aikin ki ba ne, ki bani da shi.
Ba zan iya ba Aiman, kana da muhimmanci a wurina. Ba zan iya barin ka a nan gurin ba.
Lafiya Farisa?
Ce in kashe ka.
Shi ne ce ki kashe ni? To tabbas ba zan tafi daga nan ba. Har sai na jira zo ni in bai kashe ni ba ni sai na kashe shi.
Adadin mutane nawa ka kashe Aiman? Tambayar ka nake.
Duk abin da nake yi saboda soyayyar ki nake yi. A da mutumin kirki ne ni kafin na haɗu da ke, amma yanzu gashi da kanki kina guduna.
Ban taɓa gudun ka ba Aiman. Ko ban taɓa son wani kamar ka ba. Amma ya za mu yi da wannan ƙaddarar? Ƙaddarar nan ta sa ba za mu zauna inuwa ɗaya da ni da kai ba. Rayuwar nan ya ishe ni Aiman. Ina ganin wasu za su san alaƙar da ke tsakanina da kai a wannan lokacin Aiman.
Idan har kina ganin hakan daidai ne a gurinki, na baki dama. Shikenan ki je ki gaya wa duniya, amma kar ki kuka da kowa, ki kuka da kanki akan abin da zai biyo baya.
Kana tare da ni?
Har abada.
Babu shakka Fariza kina da wayo. Kuma kin iya shirya ƙarya yanda idan mutum ya zauna da ke zai iya koyar ƙarya. Wannan labaran da kika faɗa ba haka ba ne. Mai cin dunduniyarki bai ce ki kashe Aiman Habib ba. Kuma shi ma Aiman bai yi niyyar kashe ki ba.
Ya aka yi ka san haka?
Akwai abubuwa da yawa da na sani waɗanda ba ke ce kika sanar da ni ba. Idan har da maganar da kika faɗa gaskiya ne, mai cin dunduniyar nan taku ku biyu zai tambaya kuɗi ba ke kaɗai ba.
Ya aka yi ka san haka?
Aiman Habib ya yi niyyar zuwa gidansu Abdulhamid ne ya faɗi gaskiya.
Ya aka yi ka sani?
Babu shakka Farisa, Aiman Habib ya yi niyyar faɗa gaskiya ne. Shi ne dalilin da ya sa kika yi masa haka.
Ya aka yi ka san haka?
Saboda ni ne mai cin dunduniyar ta. Farida ke. Wannan ba shi ne abin da ya faru ba. Na fuskanci har yanzu kina ɗaukar shari'ar nan taki da sauƙi. Shi ne dalilin da ya sa kike ɓoye wasu abubuwa. A lokacin da wannan abin ya faru, ina a harabar gidan. Tsakanina da ku, tsakanina da ɗakin da kuke, bai wuce taku 5 ba. Abin da ya faru shi ne.
Idan wasa kake ka daina, ba na son irin wannan wasan Aiman.
Ba wasa nake miki ba Farisa. Na zo na sanar da ke domin ina son ki. Na fahimci a rayuwarki babu abin da yake gabanki fiye da kuɗi. Saboda mutunci daraja ba sa gabanki. Shi ne yasa kika auri Kabir saboda yana da kuɗi. Duk da ba shi da lokacinki, hakan bai dame ki ba. Kin guje ni Farisa. Dalilin da ya sa na gane na yi kuskure a rayuwata. Kin kashe Abdulhamid Haruna saboda ya karya tona miki asiri, kika ɗora alhakin kisan a kaina. Amma me yasa Farisa? Saboda amfani na ya ƙare a wajenki. To shi kenan, zan je in sanar da ahalinsa duk abin da zai faru ya faru. Kawai dai ina so ki sani a duniya na miki san da ban taɓa yi wani maluki a duniya ba.
Aiman, ka san mecece gaskiyar kuwa? An sako ni a gaba ne. Ba na son idon duniya ya gane tsakanina da kai. Amma ka sani ba zan iya rayuwa babu kai ba. Ka yafe min Aiman. Na san na maka laifi. Har yanzu ban canza soyayyata ba. Ba zan hana ka abin da kai niyya ba. Idan har kana ganin hakan daidai ne, ka je ka gaya musu na amince. Amma ka sani gaskiya tana iya canja komai. Ba mu da tsimi ko dabara.
Farisa, za ki kasance tare da ni?
Ba ni da kamar ka a faɗin duniya. Kai ne rayuwata Aiman. Na rasa yacce zan yi ne. Wanda nake so shi yake ƙoƙarin kashe ni. ASP, yanzu dan na aikata haka daidai ne ko ba daidai ba ne ba?
Ba laifi ba ne.
Idan har za ka kare ni a kotu, na maka alƙawari zan mallaka maka dukiyar da baka taɓa tunani ba.
Kada ki damu Hajiya Fariza. In dai akan kuɗi ne ba abin da Sultan ba zai aikata ba.
Na sani, na san dalilin hakan ne yasa na sa barista ya sanar maka da komai.
Daure Fariza, ki sauya hali.
Me yasa kake son ka azabtar da ni?
Wannan kika ɗauka a matsayin azabtarwa? Mun manta irin azabar da wahalar da kika sanya matar Abdulhamid a ciki? Kike ɗauka wannan a matsayin azaba?
Fitan min daga nan tunda ka zo ka samun ciwo ne. To ka sani sai ka tsara yadda za a yi a samu gawa Abdulhamid sannan za ka samu kuɗi.
Na gawa take. Me yasa kike masa irin wannan kisan, Fariza?
Ya shigo gona ta ne, don haka ba yadda za a iya ƙetare hukunci na.
Gaskiya Fariza ke azzaluma ce. Babu shakka ke muguwa ce. Kuma kin cancanci kowanne irin hukunci.
Kada ka manta da ni sai kai muka yi wannan maganar. A nan gurin duk wani sirri na da zaka je ka faɗa, zan ƙaryata in ce ƙarya ne. Ko da ka je kotu, za ka kawo shaidu, ni kuma a nan zan yi amfani da dama.
Kuma iya su kaɗai sun isa su ba da dukkanin wata hujja da ake nema a kanki. Yanzu ne aka gama wannan shari'ar, Fariza. Yanzu ne na samu dukkanin hujjojin da ake buƙata.
Ko nawa kake so zan baka? Ni kuɗi ba matsalata ba ne, sirri na shine matsalata.
San ba ta zama.
Mai haƙuri ka daure, wata rana kai za ka sha romo. Na ga asara ga mai gudu, wai shi sai ya riƙo zomo. Nasara na kama, bana yin nadama. Soyayya mai kima, ita ce na kama. Ga ajiya ka adana mini sirrinsa soyayya. Na wuce dukkan samari, na doso gare ka mai daraja.
Cikar matsayina ke ce, komai naukin ƙwace, har da zuciya kin sace, mallakin raina ke ɗince, wanda baya san ki hakauce, gida ga gida mun dace, a zahiri na kosa, zuciya da taki ba nisa, ki ban zama da ɗan lasa, maso gare ni ki tausa, ina batun ki koyaushe, gare ni kin kama rashe.
Wanda ya so kai shi asara ba da babu shi. Ka shiga zuciya ka yi gyara, ka sa na karsashi. Komai in an bashi lura zai fi armashi. Duk abin da ka ban ajiya za na kula da shi. Gado na cika alkawar, domin haka sai na sanar. Wanda bai cika alkawar rayuwarsa akwai danja.
Tushen alkawari amana na ta a hannuna na damƙe a na yi riko da soyayya, komai zan yi shi kan niyya, na gina sanki ba da ƙarya ba, wasu ba sa tsoron ƙarya, na ɗau ciwo na tsoro ne, gogewarsa sai a tarauni na da shi.
Fariza, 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 Fariza. Fariza duniyar tana da faɗi, ki shuka kai ki girbe daɗi. Zama da masoyi ya zarce kuɗi, komai kike so zai miki dan zumuɗi. Ko za ya sha wuya Fariza don ki ji daɗi. Ki dariya ki gane Fariza.
Tafi. Fariza, kin ga cuta ba ta taɓa dawamewa, duka mai dubin shi zai cika. Fariza, kin je ki sauya hali, don ita duniyar ma za ta ƙare, Fariza.